Me yasa kamar ko a arewa ake ganin ba ku da wata murya mai ƙarfi?
To, muna da murya. Kawai mu 'yan arewa kamar mu kamar shugabanninmu ne. Amma yanzu in ana ma wani magana, wani mawaƙi guda ɗaya da ya tasiri a cikin tsarin mulkin ƙasa, a cikin tsarin mulkin Najeriya, kai ka taɓa ganin wani mawaƙi guda ɗaya kamar Rarara wanda shugaban ƙasa ya tashi ya sai mai saluti, sannan ya ce masa abokina? To waye?
Ila ya amfani da irin kalmomin naku ne na adon harshe. Ka san wani lokaci ko sarki zuga shi kuke ne, sai fadawa sun ce gyara kimtsi.
To, gaya mun tasirin da ya kai wannan. Ya taso ya tunkari shugaban ƙasa da duk securitinsa gaba ɗaya, shugaban ƙasa ya miƙe da kan kujerarsa, ya yi masa, ya sara masa, ya ce abokina, ya kama hannunsa kuma suka shaking, duk security suna kallonsa. Idan aka taɓa yin haka? Kaga ashe muna tasiri.
Mutane suna Kuna da
So sannan amma idan ka kalle shi kuma, kamar yanzu misali, duk hanyoyin, duk wani lungun da zai ba da shawara, baya tsayawa ya fito ya ba da shawara kai tsaye, ya kalli shugaban kasa, ya fito a madadinsa a matsayin wakilin al'umma, ya ce kaza yana faruwa, ya mai girma mai shugaban kasa, wala Allah an yi koke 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 ko 'yan majalisa ma ba su lura ba. Saboda a matsayinsa na icon ɗin da duniya take kallo, to shi sa ba a ganin wannan. Amma dubi wannan tasirin a wurin tallata manufar shugaban kasa, duba yadda ya ɗauko shugaban ƙasa yake share masa hanya, duba yadda yake tabbatar da komai nasa yana tafiya daidai. To wata rana kuma i fito ice al'umma suna kuka ta ɓangare kaza, kusan kullum sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Shine kawai muke fatan wata rana shi ma muna sa masa rai, muna kyautata masa zato halin da ƙasa take ciki yanzu da ake danne mutane a yanka, a kai mace da ciki a kwantar da ita bayan ta haihu, a sa jingar kuɗi, a biya kuɗin, a ce ai yanzu ta haihu, a ƙara kuɗin jariran, a biya miliyan 2, a dawo a tarar an ba karnuka sun cinye jariran.
Misali, ko kalli matsalar tsaro ya
A wannan situation ɗin da ƙasa take ciki.
Yawa.
To, kamar yadda nake maka bayani, a matsayinsa na wakilin al'ummar Najeriya, musamman arewa, kamar yadda nake gaya maka cewa ma ba a yi batun tashi zuwa yau. Saboda wasu mawaƙa da aka yi lokacin da aka yi zuwan wane ne, kamar lokacin Sardauna ne, wanda aka ce akwai Maryam Makeba ko da kuma su Muhammadu Rafi.
Maryam Makeba,
To, Muhammadu Rafi ya kai agar alayansa a Sudan. Ita kuma wannan Maryam ta shahara ne saboda ita ma kishin yankinta, don har an taɓa cire mata citizen a ƙasarta saboda faɗin gaskiya. To ni a wurina kamar ra'ayi ne wannan. Cikar mawaƙi, ƙasaitar mawaƙi shine juya al'amarin da ba zai yiwu ba dangane da marawa al'ummar ƙasa baya a wurin.